Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau za mu fara muku da Magajin Wilberforce littafi na biyu. A ƙarshen wancan karatun mun gama da littafi na ɗaya, a yau kuma cikin yadda Allah za mu fara da littafi na biyu. A yi saurare lafiya.
A shekarar 1841 bayan Amr, a cikin garin Kanyu, Ahmad ne ke zaune shi da kakansa Zakid Wilberforce da mahaifiyarsa Fatima Wilberforce da kuma yayarsa Hidaya Wilberforce a kewaye da teburin cin abinci suna cin abincin dare. Zakid dai mutum ne mai yawan farin gashi da manyan gabbai, kana ganinsa za ka san duk da shekaru sun ja amma yana nan da jarumtarsa. Hidaya kuwa tana kama da Ahmad sosai, sai dai cewa ita fara ce kamar mahaifiyarsu, saɓanin Ahmad wankan tarwaɗa. Hidaya ta leƙa ta tagar da ke daidai saitinta, sannan ta juyo ta dubi Ahmad tana cewa, kaga kai sauri ka cinye abincinka ka kwanta, dare ya fara yi. Kalli kwanon kowa ya gama amma ban da kai. Tun da ya fara cin abincin Ahmad yake ta cakwala nasa kuma ya ki tsayawa ya ci abincin, hasali ma da Hidaya ta yi masa magana bai ma nuna ya ji ta ba. Kawai ya ci gaba da abin da yake. Zakid ya kalli Hidaya, Hidaya ta zara ido cikin sauri tana cewa, dattijo, ba fa ni ne girkin ba kake kallo na, abincin mama ne bai daɗi ba shi sa ƙanina ya ci. Haha, Zakid ya kyalkyala dariya yana kifta ido tare da sata kallon yar tasa Fatima ta gefen ido. Ta Fatima, kin ji dai mai ayanki suke cewa ko wai abincin ki ne bai yi daɗi ba. Fatima dai irin matan nan ne farare masu girman jiki, sau da dama Zakid yakan ce shi ta gado a girman jiki da kuma fari, domin kuwa yana ba da labari cewa matarsa wato babarta ba ta da girman jiki kuma baƙa ce wankan tarwaɗa kamar Ahmad. Fatima na da idanu dara-dara masu cike da ƙaunar 'ya'yanta guda biyu. Zakin na ƙyalƙyala dariya irin ta manyan mutane, Fatima kuwa ta ɓata rai duban 'ya'yan nata ta ce, sa'a ta bi cir ina wannan girki sannan a ce bai yi daɗi ba, ɗana Ahmad da ya min mai hana ka ci. Ahmad ya yi shiru bai ce komai ba. Wasa kawai yake da cokalinsa yana kallon ƙasa. Hidaya ta ja kujerarta kusa da shi sannan ta caka cokalinta akan naman da ke kan kwanansa, ta haɗa da wainar da ke kai, ta buɗe bakinsa ta danna masa. Cinye ka ji ƙanina. Hidaya ta shafa tambarin miyurar da ke ɗan fara a goshin Ahmad tana cewa, in dai ka cinye gobe kafin na fita zan tashi da kai sama. Ni fa ba tashi sama nake so ba, Ahmad ya furta bakinsa cike da abinci. To mai kake so? Ahmad ya ɗan ɗau lokaci ya haɗiye abincin da ke bakinsa sannan ya dube ta ya ce, ina Abba? Tambaya ce mai sauƙi amma duk ɗakin sai da ya tsit. Ahmad bai san mai yasa ba amma mahaifiyar tasa da kakansa ba sa son zancen babansa ko kaɗan. Nan take suka gyara murya suka fice daga ɗakin suka bar Ahmad shi da yayarsa Hidaya. Inda ka cinye abincinka na yi alkawari yau zan gaya maka abu ɗaya ko biyu game da babanmu, amma sai ka yi min alkawarin ba za ka ƙara yin maganarsa a gaban mama ba. Tana rufe baki, Ahmad ya yi tsalle fuska cike da murmushi ya amsa wannan alkawari. Cikin daƙiƙa kaɗan ya gama cinye abincin. Hidaya ta ja shi suka fita ta bayan gidan suka zauna a gaban wasu tagwayen bishiyu suna kallon hasken farin wata. Hidaya ta ja numfashi ta dubi Ahmad wanda ke kallon ta, ta fara da cewa, da tuni sunanka Arion, Arion Wilberforce. Ina tuno sanda Abba ya ce shine sunan da yake so a sa maka, amma mama ta ce sunan bai yi ba. Ahmad Wilberforce take so. Arion kuma? Ahmad ya karkatar da kai domin ko bai taɓa jin sunan ba, hasali ma sunan ya fi kama da na mutan da. Hidaya ta ce, i Arion, amma dai abin da nake so ka riƙe shi ne abbanmu yana son ka sama da komai a duniya, ya ma fi son ka a kaina, sannan kuma yana da rai kuma za ka gan shi in dai muna raye. Ahmad, Hidaya ta ɗan ja numfashi kamar tana kokwanton ta faɗi abin da ke ranta ko kuwa, amma dai daga ƙarshe ta yanke shawarar ta faɗa. Ahmad, ka san me ake cewa zaɓi? Ahmad ya gyaɗa kai, i shine kowa a bashi dama ya abin da yake so. Daga jin sautin Ahmad ba shi da tabbas, domin kuwa sautin ya fi kama da tambaya a maimakon amsa, amma ya ci sa'a Hidaya ta gyaɗa kai alamun amincewa da amsarsa. To, mahaifinmu zai so a ce idan ka girma ka zama jarumi ko kuma wani jagora ko kuma mai yin doka, kada ka takura wa mutane akan abin da yake ba dole ba ko kuma abin da yake ra'ayinka ne kawai. Zai so a ce ka ba su zaɓi. Ka gane me nake nufi? Ahmad ya shiru idanunsa cike da kokonto. Lallai kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa bai gane me take nufi ba.
Hidaya ta ja dogon numfashi. Ba sai ka gane yanzu ba, kawai ka riƙe kalmomin kuma ka tuno su a nan gaba ko da na mutu, ka ji ƙanina? Ahmad ya gyaɗa kai, sannan a lokaci guda fuskarsa ta canza, domin ko baya so ko kaɗan ya ji yayar tasa tana zancen mutuwarta, wanda kuma abu ne da ta saba. To idan muka dawo shekaru 13 bayan wannan tattaunawa, bayan wannan rana, Ahmad ne ke tare da Babara bayan dawowarsa daga neman Tarfal Factor. Babara ya ja dogon numfashi game da tafa hannunsa akan iska, lamarin da ya sa iskar wajen ta kaɗa tare da yin kuwa, sannan ya juyo ya dubi Ahmad wanda ke tafa a gefensa. Daga yau za ka iya kirana da suna Boka, Boka Babara. Ahmad ya haɗe fuska cikin mamaki. Boka kuma? Babara ya gyaɗa kai. Boka. Boka shine sunan da ake kiran duk wanda ya kai mukamin sarkin duba. Ahmad ya karkata kai alamun fahimta. Oho! Sannan Babara ya ci gaba da cewa, kakanka Zakir ya zo watanni kaɗan bayan ka tafi, na yi mamaki da baka tambaye shi ba. Ahmad ya cike kafa a ƙasa tare da juyowa ya fuskanci Babara. Ina sane da shi. Lallai ba wai mantawa Ahmad ya yi da Zakir ba, sai dai kawai daman bai taɓa tsammanin zai dawo ya tarar da kakan nasa a gida ba. Abu ɗaya da ya sani bayan sun yi magana da shi ta hanyar Airid a shekarun baya shine lallai Babara bai isa ya cutar da mahaifiyar tasa ba, tunda kakan nasa zai je ya same shi. Ahmad ya ɗan yi shiru, an ci gaba da tafiya, sai kwatsam ya yi zumbur kamar ya tuno da wani abu, ya juyo ya fuskanci Babara. To me yasa shi ɗan tsohon bai yi mata magani da kansa ba? Ai shi ma Wilberforce ne, kuma in dai ni ko Hidaya za mu iya, shi ma ya kamata a ce zai iya. Babara ya ɗan ja numfashi, sannan ya dubi Ahmad ya ce, to kai a tunaninka waye koya min yadda za ka sarrafa idanuwanka? Ni ma ban san me yasa ya ki mata maganin ba, amma dai ya bar saƙo na baka, sannan kuma ya ce na tambaye ka mai kake so ka cimma a rayuwarka bayan samar wa mahaifiyarka lafiya. Ahmad ya shiru yana tunani na ɗan lokaci kafin daga bisani ya gyaɗa kai ya fara magana ƙasa-ƙasa. Daman na san ɗan tsohon nan zai ma abin da ya fi haka. Me ka ce? Babara bai ji abin da Ahmad ya ce ba, saboda haka ya ƙara tambayarsa. Ahmad ya gyaɗa kai. Ba komai. Babban abin da nake so na cimma bayan samar wa mahaifiyata lafiya shine hana cinikin bayi, kuma ina mai rantsuwa da mahaliccin ƙasa bakwai sai na hana cinikin bayi a doron ƙasa kafin na daina numfashi. Boka Babara ya ja dan numfashi sannan ya girgiza kai, ya ce ruwa baya tsami banza, jini kuma baya ƙarya. Da ba kai haka ba, da ba a ce kai jikan Wilberforce ba ne. Bari na tambaye ka, shin ka taɓa tunanin me yasa mahaifiyarka ta hana ka gaya wa mutane sunanka na Wilberforce? Ahmad ya girgiza kai. Na sha yin tunani akai, amma har yanzu ban san me yasa ba. Baba da ya yi murmushi. Ga dukkan alamu ɗan uwanka ba sa son gaya maka tarihinka, amma kada ka damu, yau zan gaya maka mai yasa akan hanyar mu kafin mu karasa wajen da zaka fara karɓar horo. Suna tafiya, Babara ya ƙara yin gyaran murya, sannan ya fara ba wa Ahmad kaɗan daga cikin tsohon tarihin ƙasa bakwai. Yau muna shekarar 1854 bayan Amr. Kamar yadda ka sani, Amri kalma ce wacce ta samo asalinta daga yaren Aldurish, wadda take nufin saukar da mutane zuwa ƙasashen ƙasa daga doron ƙasa ta farko. Al'ummar ƙasa bakwai suna da ilimi akan abubuwan da suka afku a cikin wannan shekaru 1800 na bayan Amr, amma kaɗan ne daga cikinsu suke da masaniya akan al'amuran da suka afku kafin Amr. Ni Boka Babara ina daga cikin waɗanda suka san kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a wancan zamani, domin kuwa an haife ni ne a shekara 27 kafin Amr, wanda idan ka haɗa za ka ga shekaruna a yanzu sun kama shekara 1881 kenan da haihuwa. Lokacin da aka haife ni lokaci ne mafi tsanani a tarihin ɗan adam, lokaci ne na yaƙi, lokaci ne wanda ba a taɓa samun irinsa ba a tarihi. Mahaifiyata tana haifa ta aka biyo ta za a kashe ta, kuma saboda ta cece ni ta salwantar da rayuwarta ta hanyar bani dukkan ragowar shekarunta na iza. Babana dama ya daɗe da mutuwa tun a filin daga. Babu kowa, babu wanda na sani, haka na rayu saboda shekarun iza da mahaifiyata ta bar mu. Shin ka san menene ya ja wannan yaƙi? Har da girgiza kai. A'a. Boka Babara ya ci gaba da cewa doron ƙasa ta farko ya kasance ba shi da sashen ekwatora, amma a maimakonsa wani katafaren ruwa ne wanda ya raba ƙasar gida biyu. Wannan ruwa shi ake kira da ruwan Maliya. A shekarar 9541 kafin Amr An yi wani sarki mai suna Aldaima Wilberforce, wanda aka fi sani da Wilberforce na ɗaya. Aldaima shine mutum na farko da ya taɓa mulkar dukkan doron ƙasa ta farko ɓangaren gabas da ruwan Maliya, kuma ya haɗa kan dukkan ƙabilu akan tafarki guda. Aldaima ya rayu tsawon shekaru 6,000 har zuwa shekarar 433 kafin Amr, inda bayan mutuwarsa ƙaninsa mai suna Arion Wilberforce ya haye karagar mulki, kasancewa Aldaima ba shi da ɗa. Arion Wilberforce shi ne ya zamanto Wilberforce na biyu, shi ma ba a haife shi. Ni ma ba a haife ni ba a lokacin, kuma lallai ban san haƙiƙanin takamaimai mai ya faru ba, amma na san cewa ƙabilar Ururu ita ce wacce tafi kowace girma ɓangaren yamma da ruwan Maliya, kuma sarkinsu Kuyuris Sa'ai Ururu da ɗansa Dumaƙisu Kuyuris Sa'ai su ne halitta ta farko da suka taɓa haye ruwan Maliya, suka shigo sashen gabas da ruwan Maliya a shekarar 945 kafin Am, wanda idan ka lissafa za ka ga bayan Arion ya yi shekaru sama da 3,000 kenan yana mulki. Kuma abin mamaki, shi ma Arion bai samu haihuwa ba har zuwa wannan lokaci. Na ji labari mutanen gabas da ruwan Maliya ba su karɓi Ururu ba, musamman saboda baƙaƙen idanuwansu, amma daga baya Sarki Arion ya magana aka daina ƙyamarsu. Shekaru 500 bayan Sarki Arion, bayan sarkin Ururu ya bayyana a ƙasar gabas, sai ya fara kira zuwa tafarkin rukunai biyu, wanda su ne rukunan dai da ka sani wanda ake kira da Jinzidal da kuma Amr. A wancan lokaci ana kiransu da Amr da Jinzidal. Ban san mai ya biyo baya ba, amma dai na san Sarki Arion ya nemi Ururu da su daina wannan tafarki ko kuma su koma inda suka fito. Ururu suka yi kunnen shegu da wannan kashedi na Sarki Arion. Shekaru kaɗan bayan sun ƙi, sai Sarki Arion ya kira kwamandojinsa guda 100 da ke ban ƙasa zuwa yaƙi da Ururu, yaƙin da aka shafa shekara 300 ana yinsa, yaƙin da ya sanadiyya asara sama da rayuka miliyan 1000 a ban ƙasa. Ba zan taɓa mantawa ba, ina ɗan shekara 25 sai da ta kai duk wata ƙasa ta juye zuwa launin ja, launin jini, saboda tsabagen jini da ke kwaranya. Sarki Arion kafin fara wannan yaƙi ya bar wasiya a cikin wani sirtaccen littafi wanda aka ce ya juye zuwa takobi, sannan ya aiki ɗaya daga cikin manyan kwamandinsa da wannan littafi. Wannan yaƙi dai, kamar yadda ka sani, Ururu ne suka yi nasara, kuma a sakamakon haka rukunai biyu, wato Amr da Jinzidal, suka kasance. Ina tunano lokacin da Sarki Arion ya kira wani ɗalasimi wanda ya sa dukkan wani bil'adama wanda ba shi da baƙin ido bacci, wanda bayan mun tashi daga wannan bacci muka tsinci kanmu a cikin duniyoyin ƙasa guda shida. Shekaru kaɗan bayan mun zo, Sarki Ururu ya aike da runduna wadda suka zo suna binciken wannan kwamanda da Sarki Arion ya aiko. Na ji daga baya cewa suna neman wani abu ne da Arion ya bari mai suna littafin takobi, amma dai ga dukkan alamu har yanzu ba su samu wannan abu da suke nema ba, domin kuwa har yanzu akwai tsoffin ƙungiyoyi da ke neman wannan abu mai suna littafin takobi. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin duniyar ƙasa bakwai. Boka Babare da ke ƙasa da sandarsa, inda ƙoƙon ruwa ya bayyana, ya kwankwaɗi ruwan, sannan ya juyo ya dubi Ahmad wanda ke tsaye yana mamakin wannan tsohon tarihi da ya ji. Ko a mafarki bai taɓa tunanin ƙabilarsa ta Wilberforce ta kai haka tsufa ba. Sannan kuma ga zancen littafin takobi, sai a yanzu ya gane dalilin da ya sa Uzun Ururu yake matukan neman wannan littafi. Kuma Ahmad ya gano cewa in dai har da gaske littafin ya narke a cikin jininsa, to kuwa lallai ba zai taɓa ba kowa shi ba har sai ya san me a ciki. Ahmad ya tuna da zancen ɓacewar miyurarsa, wanda a yanzu har a wannan lokaci bai daina damunsa ba. Lallai kuwa iyaka littafin takobi ya janyo masa masifu da dama, kuma babu yadda za a yi rabu da shi ba tare da ya ga abin da ke ciki ba. Muryar Boka Babar ita ce ta katse masa tunaninsa, inda ya juyo ya kwashe duk labarin da ya faru a kan littafin takobi ya gaya wa Babara. Labarin da ya sa Babara ya daɗe yana tunani, wanda har suka iso inda za su fara karɓar horon bai ce komai ba. Daga bisani Babara ya juyo zuwa Ahmad da murmushi yana cewa, ga dukkan alamu jininka na Wilberforce ba ƙarami ba ne, amma lokaci ne kawai zai nuna, domin kuwa ba kai kaɗai ne jinin Wilberforce ba. Idan ba ka da wata tambaya, za mu fara bayanin horo.
Ahmad ya dubi Babara fuskarsa ɗauke da murmushin fahimta yana cewa, wato idan na fuskanta, a shekarun baya da ka tambaye ni sunana, dama ka riga ka sani saboda ka san yaya ta Hidaya. To amma mai yasa ka tura ni nemo Tarafal Factor? In dai burinka kawai na koyi horo ne, ai akwai hanyoyi da dama wanda zan samu horo wanda ba su kai wannan hatsari ba. Mai yasa ka tura ni nemo Tarafal Factor? Babar ya ƙara yin murmushi. Lallai kana da zurfin tunani, wannan haka yake. Akwai hanyoyi da dama wanda da na so da ban tura ka nemo Tariful Factor ba. To amma kada ka manta, na san cewa da Hidaya da mahaifiyarka Fatima da kakanka Zakir suna daga cikin wanda suka yadda Tariful Factor shine kaɗai mutumin da ya san yadda za a sarrafa littafin takobi. Na tabbata wani daga cikinsu ya taɓa yi maka zancen neman Tariful Factor. Nan take Ahmad ya tuno da abin da mahaifiyarsa ta gaya masa akan neman Tariful Factor. Komai yanzu ya fara yi wa Ahmad ma'ana. Babara ya san iyalan gidan Ahmad sosai, ya san Fatima Wilberforce tana neman Tariful Factor, kuma ya san neman da take masa yana da alaƙa da littafin takobi. Sannan kuma ya san Hidaya, hakan ne ma ya sa ya tura Ahmad nemo Tariful Factor. Babara ya ɗaga ɗan yatsa. Amma dai duk da haka kada ka gaya wa Hidaya halin da ka shiga a yayin neman Tariful Factor. Ko ba komai kaga ai ma amfani ka samo littafin takobi. Ina roƙonka da koda na mutu kada ka gaya mata. Ahmad ya zara ido cikin mamaki, ko da ka mutu? Baba ya girgiza kai. I, ko da na mutu. Ba ka da labarin akwai wasu rauhanan aljanu guda 10 da suka yaudari Hidaya a shekarar 1801 bayan Amr, kuma suka sha guba suka mutu kafin ta kama su. Amma Hidaya ta kira taron aljanu ta sa aka tashe su, sannan ta ƙara kashe su ta mummunan hanya. Ka san sunan da suke gaya wa Hidaya a tsakanin aljanu? Idan Ahmad yana jin irin waɗannan maganganu a game da Hidaya, sai ya ji kamar ba yayarsa da ya sani ba. Ya yi murmushi ganin yadda fuskar Babara ta fara canzawa. Inda kana tare da ni, kada ka ji komai, ba zan gaya mata ba. Amma wani suna suka gaya mata a tsakanin aljanu? Wata dariyar mugunta ta zo gefen fuskar Ahmad. Lallai ya samo lagon Babara, tunda dai ya gano abin da yake jin tsoro. Ka ƙyale wannan suna, idan kun haɗu ta gaya ma da shi ma da sunan da suke gaya mata a doron ƙasa ta farko, duk ta gaya maka idan kun haɗu. Ahmad ya ƙyalƙyala dariya. Haka dai Babara da Ahmad suka ci gaba da tafiya sannu a hankali har zuwa faɗuwar rana. Mafi yawancin hirar tasu Babara ne ke yi wa Ahmad tambayoyi akan abubuwa da suka faru da shi a yayin neman Tariful Fact. A daidai wannan lokaci ne suka fara hangen katoton bangon ruwan nan wanda ake wa laƙabi da bangon arewa. Babara ya tsaya tare da neman waje ya zauna a ƙasan wata 'yar bishiya. Na yi wa kakanka alkawari zan koya maka yadda ake sarrafa idanuwanka ka taimaki mahaifiyarka, amma daga nan da ni da kai za mu yi hannun riga. Saboda haka har zuwa wannan lokaci Zakid ya bar min amanarka a matsayin ɗalibi da malaminsa. Zan yi zaton ka bani irin girmamawar da kake bawa Zakid a yayin da yake koyar da kai. Ahmad ya yi murmushi, dama dai shi Ahmad ba mutum ne mai raina manya ba, kuma ko da Babara bai faɗa ba, shi ba shi da niyyar raina shi. Babara ya ƙara duban Ahmad, mai ka sani game da tsarin ƙasa bakwai? Ina so ka yi min bayani dalla-dalla. Ahmad ya ɗan yi shiru yana kokwanton wace alaƙa wannan tambaya take da shi akan abin da Babara zai koya masa. Amma daga bisani ya yanke shawara ya yi wa Babara biyayya kawai domin kada ya ce ya fara raina shi daga fara horo. Ahmad ya fara bayani da cewa ƙasashe bakwai su ne kaɗai wajen da bil'adama zai iya rayuwa a ciki. Na san waɗannan ƙasashe a jere suke ɗaya a saman ɗaya daga doron ƙasa ta farko zuwa ta bakwai. Nisan da ke tsakanin wannan ƙasashe ba zai misaltu ba, kuma haka ne yasa ƙasa ɗaya ba ta taɓa iya hangen wata ƙasar. Hasali ma wata ƙasar ba za ta taɓa sanin samuwar wata ƙasar ba idan banda kasancewar bangon ruwa wanda ya haɗe dukkanin wannan ƙasashe. Shi dai wannan bangon ruwa ya sauko ne tun daga doron ƙasa ta farko har zuwa ta bakwai, kuma tun a farkon lokaci yake tsaye a yadda yake, bai daina zuba ba. Da dama daga cikin masana sun yi rubutu akan wannan ruwa da dalilin da yasa yake ta zuba amma ya ƙi ƙarewa, sannan kuma wajen da yake zubar ya ƙi cika da ruwa ya ambaliya, amma har zuwa wannan lokaci amsar da suka samo ita ce tsafi. Wato dai kowa ya yadda cewa tsafi shine ke riƙe da wannan katafaren gangan ruwa wacce ake kira da bango. Ahmad ya ja numfashi, sannan shi ma ya nemi waje ya zauna a gefen Babara kafin daga bisani ya ci gaba da bayani. A da ban san me yasa ake ce wannan ruwa bango ba, amma lokaci na farko da na fara ganin sa shine a shekarar da na zo wajenka. Bayan na tafi na haɗu da su Nostalgia. A lokacin na ga yadda Wannan gangan ruwa ya shafe ko'ina, sannan yana ambaliya a tsaye cikin ƙasaita, tamkar wani bangon duniya wanda ba zai taɓa faɗuwa ba. Nan take na gane dalilin da yasa ake ce masa bango. A sannan ne na gano cewa ashe akwai bango ɗaya a ɓangaren kudu, kuma akwai ɗaya a ɓangaren arewa, waɗanda ake kira da bangon kudu da kuma bangon arewa. Waɗannan bangwaye guda biyu su ne suka datsa kowace doron ƙasa a cikin wannan ƙasashen guda bakwai zuwa gida uku: ɓarin arewa, ɓarin kudu da kuma ɓarin tsakiya wanda shi ake kira da sashen ekwatora. Kowane ɓari duniya ce mai zaman kanta wadda take ƙunshe da miliyoyin mutane. A kowane lokaci na shekara ɓarin kudu suna da sanyi sosai, a sau da dama har ƙanƙara ke zuba, amma ɓarin arewa zafi ne da su kaf shekara. Kakana Zakid ya gaya min ɓarin ekwatora su ne suke da sanyi da kuma zafi. Wani lokacin rabin shekara a yi sanyi, wani lokacin rabin shekara a yi ƙanƙara. Akwai hanyoyi biyu kacal da bil'adama ke iya yin safara daga wata doron ƙasa zuwa wata. Hanya ta farko ita ake kira da Echigan, hanya ta biyu kuma hanyar jirgin ruwa ce. Echigan kalma ce ta yaren Aldurish wadda take nufin gida, kuma haka abin yake. Echigan tsarin gidaje ne guda 14 wanda aka gina su a kowace tasha na ɗaya daga cikin doron wannan ƙasashe bakwai. Babu wanda ya san yadda aka gina su ko kuma yadda suke aiki, amma in dai ka biya kuɗin ka ka shiga ciki, to za ka bayyana inda kake so. Bayan da ka buɗe min wannan ƙofa na shiga a shekarun baya, na gano cewa Echigan tana kama da irin wannan ƙofofi na tsafi da ake yawo a ciki. Nostalgia ma ta buɗe min wata 'yan kwanakin baya. Hanya ta biyu ita ce amfani da jiragen ruwa a yi tafiya daga ƙasa zuwa ƙasa. Amma duk da cewa hanyar Echigan na da matuƙar tsada, mutane sun fi amfani da ita domin sharrin 'yan fashin ruwa da kuma dodo masu cin naman mutane da kuma lokaci da ake ɗauka kafin jiragen su isa inda za su. Ahmad ya shiru yana jira Babare ya jinjina masa, domin a ganinsa babu wani abu da ya shafi fasalin ƙasa bakwai da bai zayyana ba. Amma Babara ya masa irin kallon nan mai nuna ana so ka ci gaba. Ahmad ya haɗe gida, yaya za a ce da saura? Babara ya gyaɗa kai, eh, bayanin ka yayi, to amma baka faɗa min yadda ake safara daga wani ɓarin zuwa wani ɓarin ba akan doron ƙasa ta ɗaya. Wato dai ina so na ji yadda za ka iya ketawa daga ɓarin arewa zuwa ekwatora zuwa kuma ɓarin kudu duk akan doron ƙasa ɗaya. Kai sani cewa hatta gidajen Echigan da ƙofofin da ka zayyana wanda ka ga muna buɗewa ba sa iya ɗaukan mutum daga wani sashi zuwa wani. Nan take Ahmad ya zara ido cikin mamaki, bai ma taɓa tsayawa ya yi wa kansa wannan tambaya ba. Duk a tunanin Ahmad, tafiya daga doron wata ƙasa zuwa wata shine ya fi wahala, amma tafiya daga wani sashi zuwa wani ba abu ne da zai wahala ba. Ahmad ya girgiza kai, ban sani ba gaskiya. Baba ya yi murmushi, to wannan shine dalilin da yasa na tambaye ka, ka yi min bayani akan doron ƙasa bakwai, domin na ji ko ka san irin haɗarin da zaka shiga nan ba da daɗewa ba. Hatsarin da zan shiga kuma? Ahmad ya kasa yin shiru. Baba da ya kamar bai ji tambayar Ahmad ba, ya ci gaba da magana. Ketawa ta cikin bango wani babban abu ne wanda hatta manyan ma'abota ururu suke jin tsoro. Kai sani cewa bangon arewa da na kudu suna da girma sama da yadda kake tsammani, kuma a cikinsu akwai sharrika wanda kaɗan ne daga cikin bil'adama suka taɓa gani ko ji. Ina daga cikin wanda suka yarda cewa duniyar da ke cikin bango ita ce waje mafi hatsari a duniya. Da ni da kai za mu yi tafiya a cikin wannan waje, kuma a cikin wannan bango a ciki a nan zan fara koya maka yadda za ka sarrafa idanuwanka. Kai sani cewa sau ɗaya kacal na taɓa iya keta rabin wannan waje. Lallai da ni da kai duk za mu iya halaka, amma na riga na yi alƙawari wa kakanka Zaki cewa zan koya maka yadda za ka sarrafa idanuwanka, kuma lallai mu ɗan ƙabilar Bayajidda ba ma saɓa alƙawari. To a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu a karatu na gaba wanda zai zo muku a gobe insha Allahu ta'ala. A madadin wanda na karanto ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, da kuma madadin wanda ya rubuta littafin, wanda dai shi ɗin ne dai, ni ɗin ne dai Abdullahi Ibrahim Muhammad. Ina muku barka da warhaka, kuma ina muku sai an jima. Magajin Wilberforce littafi na biyu, shiri na biyu, wanda Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad ya wallafa, wanda kuma ni ɗin Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake karantowa. A babi na baya mun tsaya a inda Babara ya yi kamar bai ji tambayar Ahmad ba, ya ci gaba da maganarsa. Ketawa ta cikin bango wani babban abu ne wanda hatta manyan ma'abota izza suke jin tsoro. Kai sani cewa bangon arewa da na kudu suna da girma sama da yadda kake tunani ko tsammani, kuma a cikinsu akwai sharruka wanda kaɗan ne daga cikin bil'adama suka taɓa gani ko ji. Ina daga cikin wanda suka yadda cewa duniyar da ke cikin bango ita ce waje mafi hatsari a ban ƙasa. Da ni da kai za mu yi tafiya a cikin wannan waje, kuma a ciki zan koya maka yadda za ka sarrafa idanuwanka. Kai sani cewa sau ɗaya kacal na taɓa iya keta rabin wannan waje. Lallai da ni da kai duk za mu iya halaka, amma na riga na yi alƙawari wa kakanka zaki zan koya maka yadda za ka sarrafa idanuwanka, kuma lallai mu 'yan ƙabilar Bayajidda ba ma saɓa alƙawari. Nan muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Bayajidda, kai ma ɗan ƙabilar Bayajidda ne? Ahmad ya gwala ido cikin mamakin cewa Babara shi ma ɗan ƙabilar Bayajidda ne. Ka san wani Ikenga Bayajidda? Babara ya murmushi sannan ya dubi Ahmad ya ce, sunan ƙabila ɗaya da mutum baya nufin kun san juna. Duniya tana da girma Ahmad, ka buɗe idanunka ka ga mai duniya take ciki. Da ni da Ikenga hanya daban muka bi. Ahmad ya jagoran numfashi, bai san mai yasa ba, amma kawai ya fara ganin Babara ya fara canza masa, bai sani ba ko kawai idonsa ne. Yana cikin tunani ya ji muryar Babara a kunnensa, juyo kaga. Ahmad ya juya inda ya ga Airid a hannun Babara. Airid ɗin fari ne ɗan ƙarami mai wasu 'yan rubuce-rubuce a jikinsa. Babara ya saki Airid ɗin a ƙasa inda yana taɓa ƙasa ya nutse. Bayan wasu daƙiƙu sai ga wata 'yar shuka ta bayyana a wajen da Airid ɗin ya nutse. Shukar ta yi tsayi zuwa kamu ɗaya sannan ta tsaya. A samanta akwai wata 'yar fulawa. Babara yana cire fulawar shukar ta ɓace, sannan fulawar ta juye zuwa jarida mai shafuka da dama. Babara ya duba Ahmad kafin ya fara karanta jarida. Da wace jarida kai kwantiragi? Kwantiragi kuma? Ahmad bai gane mai Babara yake nufi ba. A shi yasa baka san abubuwan da ke faruwa a duniya ba. Kake tunanin ta wace hanya mutane suke sanin abin da ke faruwa a kowace ƙasa a faɗin duniya? Ka ci za a kamfanin jaridar Aminiya, kamfanin jaridar Aminiya sun ɗauke ni aiki. In gwaɗiye wannan kai kwantiragi da su. Duk sati za ka dinga samun labarai na abubuwan da suka afku a duniya a cikin satin akan kuɗin Airid ɗaya kacal. Ahmad ya karɓi farin Airid ɗin ya haɗi. Sannan Babara ya bashi kuɗin Airid ɗaya wanda Ahmad ya karɓa ya yi sak irin abin da Babara ya yi. Ai kuwa ba jimawa sai ga Ahmad da tasa jarida shi ma. Abin ya yi matuƙar burge Ahmad, a ransa ya ce lallai duniya na da faɗi. Suna karanta jarida, Babara ya fito musu da abinci da abin sha suka fara ci kafin a koma bakin aiki. Ahmad baya son busasshen kifi, shi kuma Babara abincinsa kenan. Babara ya fuskanci haka inda ya dubi Ahmad ya ce, ɗalibi ba shi da zaɓi, ka ci abin da ka samu malam. Ahmad babu yadda zai yi, domin kuwa tuntuni yake ta jin yunwa. Haka ya rinka jan wannan busasshen kifi yana ɓata rai. Gab da za su gama, Ahmad ya buɗo wani shafi a jaridar da ke gabansa, lamarin da ya sa ya yi mummunan ajiyar zuciya tare da miƙewa zumbur baki a buɗe. Babar ya dube shi sannan ya dubi shafin da yake karantawa. Ah, nostalgia ko? Mayaƙan rukunai biyu sun kira ta zuwa kotu ta yi bayani akan laifukan da ta aikata a wajen cinikin bayi a satin da ya gabata. Duniya ba gaskiya, da wani mara galihun ne da tuni sun sare masa kai, amma saboda ita ce suka ba ta dama ta ɗora laifin akan wani. Alƙalin da kansa ya ce wai ba ta da laifi kuma zai kori ƙarar, kawai abin da yake buƙata shine ta ce bawan da za a siyan mai suna Ahmad Jin shine ya tsorata ta. Amma nostalgia take, hasali ma buɗe baki ta yi a kan idon duniya ta ce ita ce ta aikata komai kuma wannan bawa mai suna Ahmad ba shi da laifi. Babu yadda alƙalin ya yi sai ɗage ƙarar ya yi. Ya ƙara ba ta lokaci wai ta je ta yi tunani. A cewar alƙalin yana da isasshiyar hujja da ke nuna cewa Ahmad ne ya tirsasa ta, kuma saboda haka ya saka kuɗin Airid 1,500,000 akan duk wanda ya kamo wannan bawa mai suna Ahmad Jin. Lallai duniya ba adalci, idan ba wanda ka sani kai ba ɗan kowa bane, to fa kenan. Ahmad yana ta huci, wato Babara ma tuni ya ma san abin da ke faruwa, shiru ya masa. Yanzu a taƙaice dai a duniya kowa neman Ahmad yake, domin kuwa akan kuɗin Airid naira 1,500,000 babu wanda ba zai miƙa ka ba. Amma babban abin da ya sa Ahmad Ya ji abincin da ke gabansa ya fita daga ransa, shine Nostalgia. Wai mai Nostalgia take nufi ne? Lallai Ahmad ya san Nostalgia tana gab da jefa kanta da babanta a cikin babban hatsari wanda zai iya janyo mummunan yaƙi da asarar miliyoyin rayuka, duk saboda shi. Nan take Ahmad ya yanke sabuwar shawara. Ina buƙatar na je doron ƙasa ta huɗu domin na ga Nostalgia. Babara ya yi murmushi tare da girgiza kai. To shikenan, idan ka je ka same ta, sai kuma ka yi mi? Miƙa kanka za ka yi gaban kotu ko kuma me? Kana tunanin da wannan kuɗin a kanka akwai inda za ka je? Bari ka ji na tuna maka, ko a yanzu neman ka ake ido rufe. Kalli yadda hotonka ya fito tartar a cikin jarida, babu wanda ba zai gane ka ba zarar ya ganka. Ahmad ya duba zuwa shafin da hotonsa ke kai. Gashi nan a cikin wannan kewayayyen gilashin da aka saka shi sanda za a siyar da shi. Sannan kuma ga wani hoton nan sun ɗauka a lokacin da Ahmad ya fito daga cikin gilashin riƙe da takobi a hannunsa. Babara ya yi sauri ya ci gaba da jawabi kamar wanda yake jin tsoron Ahmad zai gudu. Kuma na tabbatar Nostalgia da kanta ba za ta so ka jefa kanka a cikin wannan rigima ba in dai da gaske tana son ka. Dama tun can ta san haka zai faru, amma ta taimake ka. Idan ka je yanzu aka kama ka, duk abin da ta ya tashi a banza kenan. Hanya ɗaya tak da za ka iya taimakon ta shine ka taimaki mahaifiyarka, sannan kuma idan ƙarfin izzarka ya kai sai ka yi koma mai kake niyya, amma ban da yanzu lallai baka da isasshen horo. Ahmad ya san duk abin da Babara ya faɗa gaskiya ne, amma hankalinsa ya ƙi kwantawa. Ya dubi shafin jaridan nan, ya ga hoton Nostalgia tsaye a gaban kotu, sannan kuma daga ƙasa ya ga hoton nata an ɗauka daidai lokacin da ta kashe aljani Kalkutu da Natti, amma an cire duk wani abu da zai nuna laifin Nostalgia a cikin hoton. Sannan ga kuɗi nan har ayar 1,500,000 a kansa. Komai ya ƙara rikicewa. Ahmad bai taɓa zaton abubuwa za su yi zafi haka ba. Nan take yanke wata sabuwar shawara. Lallai mahaifiyata ita ce gaba kan komai, amma kada ka taɓa tunanin daɗi da ƙwayar zarra zan ba abokaina a cikin wahala don na kare kaina. Lallai sai na nemo Nusi, kuma sai na fitar da Nostalgia daga halin da take ciki. Na yi wannan alƙawarin tsakanina da mahaliccin ƙasa bakwai. Ahmad ya yamutse fuska, domin kuwa tun ya fara gajiya da aikin da Babara ya bashi tun sa'a 3 da suka wuce. Tun bayan da Ahmad ya amince ya fasa zuwa doron ƙasa ta huɗu domin ganin Nostalgia, kuma zai fara koyon yadda zai sarrafa idanuwansa a wajen Babara, sai Babara ya fito da wani ƙaton dutse daga aljihunsa ya sa Ahmad ya ɗora hannunsa a kai. Fuskar dutsen a shafe take kuma launinsa fari ne fat, yana da ɗan faɗi yadda mutum uku za su iya ɗora hannunsa a kai. Saboda haka ba matsala Ahmad ba ce wajen da zai ɗora hannunsa, matsalarsa ita ce hannunsa ya ƙage saboda daɗewa. Sannan kuma ga wani koren haske da yake ta walwali daga fuskar dutsen yana haske masa ido. Ahmad yana ji tamkar wannan dutse yana zuƙe wani abu a jikinsa wanda bai san me ba. Hasali ma Babara ya yi bacci tun sa'a 1 da ta wuce, amma kafin ya bacci sai da ya jaddada wa Ahmad kashedin kada ya sake ya ɗauke hannunsa daga kan dutsen har sai dutsen ya daina haske. Babban abin haushin kuma bai ma gaya wa Ahmad amfanin dutsen ba. Ahmad na gab da kwala Babara kira ya tashe shi ya gaya masa ya gaji, sai wannan dutsen ya daina wannan walwalin haske da yake. Ahmad ya ajiye zuciya tare da cire hannunsa, yana niyyar tashin Babara, sai idonsa ya kai ga wasu ƙananun rubutu akan dutsen, wanda ba daban sunansa da ya gani akan rubutun ba da ba wani abu ba ne, amma kalmar farko a jerin rubutun sunansa ne. A daidai wannan lokacin ne ya ji muryar Babara a kunnensa, "Miƙo mu ga tsarin ruhinka." Tsarin ruhi kuma? Ahmad ya ɗaga gira cikin mamaki. Ya san me tsarin ruhi, amma bai taɓa ganin wannan dutsen ba, kuma bai san me alaƙarsa da tsarin ruhi ba. A kan dutsen an rubuta suna Ahmad, ƙabila Wilberforce, aljani, sai aka sa alamar tambaya, izza shekaru 1000, fasaha kaban shisu, waswasi, hisabi, ƙawanya walƙiya, sanyin babban sihiri, ɗorawa, Wilberforcean Sword Dance, Aliyaya. Baba da ya murmushi game da girgiza kai. Lallai ka koyi abubuwa da dama a wajen Zaki da kuma yayin tafiyarka a ta neman Tariful Factor. Idan na fahimci abin da wannan dutse yake faɗa mana, kakanka Zaki shine wanda ya farkar da aljaninka da kuma izzarka, wanda shine mataki na farko da kowane sadauki ma'aboci izza yake fara takawa. Sannan kuma daga nan ya fara koya maka yadda zaka sarrafa fasahar walƙiya.
Daga bisani ya koyar da kai hare-hare wanda suke amfani da fasaharka ta walƙiya da kuma takobi. Ɗaya daga cikin irin wannan hare-hare shine harinka na wasuwasi. Sai dai matsalar wannan harin na wasuwasi, ba ka iya aiwatar da shi akan mutum inda izzarka bata tasa yawa ba. Zakid ya koyar da kai wasu daga cikin manyan ɗalasimai irin su kaban shisu, wanda shi ma sau ɗaya kacal za ka iya amfani da shi a shekara. Sannan kuma ya koya maka Wilberforcean Sword Dance, wanda shi ma baka ƙware ba. Kuma duk sanda kai amfani da shi sai hankalinka ya gushe. Hasali ma ka gaya min lokaci na ƙarshe da kai amfani da shi ka rasa shekaru 2 na rayuwarka ba tare da ka san yadda aka yi ba. Sannan kuma bayan ka samu takobin Wilberforce daga Hidaya, ka fara koyar fasahar ɗorawa wacce take baka dama ka wanzar da nauyi akan abokin gabanka ka hana shi motsi. Sai dai ita ma wannan fasaha tana zuƙe shekarunka na rayuwa, wanda haka ne ya sa mahaifiyarka ta hana ka amfani da ita. Kafin ka rasa miyurarka kana amfani da ita ka ƙara wa kanka izza a lokacin da kake buƙata. Sannan kuma miyurar taka ta baka matsayin magajin Wilberforce. Ka kuma samu matsayin aliyaya a ƙofar garin Micro Nomada. Sannan kuma a gasar nan cicika ka samo littafin takobi. Ina ganin wannan su ne duk abubuwan da kake da su a yanzu. Idan akwai abin da na rage, kai magana. Babara Ahmad ya yi shiru kafin daga bisani ya girgiza kai. A'a, komai ka faɗa. Babara ya gyaɗa kai tare da miƙewa. Lokaci ya yi da za mu shiga bango mu fara abin da ya kawo mu. Nan take su biyun suka nufi hanya zuwa wannan katafaren bangon ruwa wanda yake ta kwaranya tamkar ba zai taɓa tsayawa ba. Lallai wannan bangon ruwa yana da ban al'ajabi, musamman duba ga yadda jirage suke hawa kansa su tsaya cak su yi tafiya ba tare da sun faɗi ba. Ahmad ya daɗe yana mamakin yadda za a ce jirgi yana tafiya akan bango. Ga dukkan alamu yau zai gane wa idonsa dalili. Suna isowa daidai gaba inda ƙasa ta yanke, Ahmad ya ga tamkar an sa takobi an datsa ƙasa gida biyu ta yadda bangon ruwan ya yi katanga a gaba kaɗan da inda ƙasar ta ƙare. Ahmad ya leƙa tsakanin ruwan da inda ƙasar ta ƙare, inda wani ƙasaitaccen duhu ya yi masa sallama. Babara ya ɗauko Airid mai mataki na 5 daga aljihunsa, inda ya juyar da shi zuwa ɗan ƙaramin kwale-kwale. Ba jimawa Babara ya ja da baya ya tsalle ya tsallake ramin da ke tsakanin bangon da doron ƙasar da suke kai. Abin mamaki, yana dira a kan ruwa ya tsaya cak da ƙafarsa. Ahmad ya yi tunanin Babara zai faɗa cikin ruwan ko kuma ya faɗa cikin ramin ya nutse, amma sai gashi ya tsaya cak a kan ruwa tamkar wanda ke kan doron ƙasa. Hankali kwance Babara ya ajiye kwale-kwale sannan ya shiga ciki, ya ɗago wa Ahmad hannu da niyyar shi ma ya tuwo. Hankalin Ahmad dai bai yadda ba kwata-kwata da abin da ke faruwa, amma babu yadda zai yi. Haka ya yi tsalle zuwa cikin kwale-kwalen nan. Yana dira a cikin kwale-kwalen ya ɗan yi ƙasa, alamun mutum ya shiga, amma yana nan a tsaye cak, ba su yi gaba ba kuma ba su nutse ba. Babar ya dubi fuskar Ahmad wadda ke cike da mamaki, ya murmushi. Sannan kamar ya san mai Ahmad yake tunani, ya fara yi masa bayani. Ka sani cewa bango tamkar doron ƙasa yake, kuma daga sanda ka hau kansa babu zancen a ce za ka faɗa a ciki, domin kuwa tamkar kana kan wani doron ƙasan ne. Da sannu za ka gane mai nake nufi. To amma yanzu cikin bangon za mu shiga, saboda haka Babar ya zaro sandarsa daga inda take ɗaure a bayansa, yadda ke kan ruwa daidai ƙasan kwale-kwalensu. Abu kamar almara sai ga ruwan nan ya fara darewa, kwale-kwalen nasu yana shigewa ciki. Ahmad ya miƙa hannu ya maƙale cikin kwale-kwalen domin yana jin tamkar zai faɗa cikin ruwan a kowane lokaci, amma hakan bai faru ba. Ba jimawa Ahmad ya tsinci kansa a cikin tsakiyar wannan bango kewaye da ruwa, amma ruwan baya taɓa su. Yana jin wani sanyi yana ratsa cikin ƙashinsa tamkar wanda aka saka masa tubalin ƙanƙara a cikin cikinsa. Gashin jikinsa ya mimmiƙe, zuciyarsa ta fara tunani-tunani. Ana samun matsala wannan ruwan zai haɗiye su, kuma lalle sun halaka kenan. Babara dai ya ga halin da Ahmad yake ciki, amma kawai murmushi yake, bai ce komai ba. Bayan kimanin daƙiƙa 100 suna tafiya, sai kwale-kwalen ya fara gudu, lamarin da ya sa Ahmad yin sauri ya zauna, ya riƙe gefensa ƙam, ya kuma rufe idonsa. Kwatsam ana cikin haka sai ya ji tamkar sun faɗa cikin wani ƙaton rami, lamarin da ya sa ba shiri ya buɗe idonsa. Aiko ya arba da kwale-kwalen nasu yana faɗowa ƙasa. Ya waiwaya bayansa ya ga wannan bango da kuma wannan ƴar ƙofa da suka shigo ciki. Nan take ya gane cewa lallai ko dai cikin tsakiyar bangon ruwan suka shigo, ko kuma bayansa suka faɗa. Bayan sun shafa kimanin daƙiƙa 50 suna faɗuwa, Ahmad ya tafa hannunsa ya kirawo duk wata fasaha da yake da ita domin kare kansa, domin ya san koma ina za su faɗo to lalle yana da nisan gaske, kuma jikinsu zai iya tarwatsewa, banda kuma cewa bai ma san mai za su je su tarar ba. To a nan za mu dasa aya, sai Allah ya kai mu karatu na gaba wanda zai zo muku gobe ta wannan tasha tamu ta Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A madadin marubucin wannan littafi, wato ni kenan Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, da kuma wanda ya karanto ni ɗin dai kenan, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Magajin Wilberforce littafi na biyu wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa. Ina muku barka da zuwa mu ta Magajin Wilberforce TV wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kafar YouTube. A shiri na biyu mun tsaya inda Ahmad da Babara suka shiga cikin kwale-kwale. Suna cikin tafiya a cikin ruwan, bayan kimanin daƙiƙa 100 suna tafiya sai kwale-kwalen ya fara gudu, lamarin da ya sa Ahmad yin sauri ya zauna ya riƙe gefensa ƙam ya kuma rufe idanunsa. Kwatsam ana cikin haka sai ji ya yi tamkar sun faɗa cikin wani ƙaton rami, lamarin da ya sa ba shiri ya buɗe idonsa. Ai kuwa ya arba da kwale-kwalen nasu yana faɗowa ƙasa. Ya waiwaya bayansa ya ga wannan bango da kuma wannan 'yar ƙofa da suka shigo ta ciki. Nan take gane cewa lallai ko dai cikin tsakiyar wannan bangon ruwa suka shigo ko kuma bayansa suka faɗa. Bayan sun shafa kimanin sama da daƙiƙa 50 suna faɗuwa, Ahmad ya tafa hannunsa ya kirawo duk wata fasaha da yake da ita domin kare kansa, domin kuwa ya san bai san ina za su faɗo ba. Koma dai ina ne, Ahmad ya san yana da nisan gaske kuma lallai jikinsu zai iya tarwatsewa, banda kuma cewa bai ma san mai za su tara a ƙasan ba. A nan muka tsaya, a yanzu ko za mu ɗora. A daidai wannan waje za mu ɗan ajiye Ahmad a gefe mu leƙa mu ga halin da Nusi da Ikenga da kuma Miyura Ahmad suke ciki. Bari mu ɗan dawo baya zuwa shekarar 1835 bayan garin Kan, wato garin da Ahmad da Nusi suka zauna a 'yan kwanakin baya. A cikin babbar kasuwar da ke wannan gari, wata yarinya ce kimanin shekaru 6 sanye da baƙaƙen kaya wanda kana ganin su kasan sun ji jiki. Tana tafiya da ƙyar, tana iya ƙoƙarinta wajen kaucewa mutane. Wannan yarinya tana da duhun fata, sannan fuskarta na da tsayi madaidaici, idanunta na cike da yarinta amma kuma haɗe da rashin tsoro. Ta san cewa ba ta da kowa a daidai wannan lokacin, kuma hanya ɗaya da za ta rayu shine idan ta yi juriya da jarumta ta tsaya da ƙafafunta, domin kuwa wannan gari ba garinsu ba ne kuma lallai ta yi nesa da gida. Abu ɗaya kacal da wannan yarinya take iya tunowa a game da iyayenta shine rabuwarsu ta ƙarshe da kuma alƙawarin da mahaifinta ya yi mata na cewa ba zai huta ba har sai ya kai ta gida wajen mahaifiyarta. Sai dai kuma kash, wannan yarinya ta san cewa a matsayinta na 'yar ƙabilar Dijin, komawa gida a wajenta abu ne mai wahalar gaske, domin kuwa garinsu mai suna Shadeniza an kulle ƙofofinsa sama da shekaru 100 da suka gabata, sannan kuma an katange bangwayensa daga dukkan halittu, mutum ko aljan ko dodo. Abin mamaki, wannan yarinya tana jin yaƙini cewa lallai duk da rufe ƙofofin garinsu da aka yi, za ta koma gida wata rana, kuma lallai ba za ta mutu ba sai ta ga mahaifiyarta wadda ke cikin wannan gari na Shadeniza. Sunan wannan yarinya Nusi, Nusi Dijin. Wata 5 kenan da babanta ya barta a hannun abokinsa domin ya kula da ita, a yayin da shi kuma ya tafi domin gamuwa da wata tawaga, amma kaddara ta ratsa. Sai gawarsa aka kawo mata. Ko da abokin baban nata ya tabbata a yanzu babu wani abu da zai samu, sai ya kore ta daga gidansa, lamarin da ya sa watan ta 3 kenan cir tana rayuwa akan titi. Abincin da za ta ci ma wahala yake mata. Sauƙi ɗaya kacal da take samu shine abokanta guda biyu wanda ake kira da Iliyasis da Cokali, wanda su ma yara ne sa'anninta, Wanda suke bin titi a sakamakon siyar da iyayensu da aka yi a cinikin bayi na wannan shekara. Nusi na tafe kanta na nazarin mutanen da ke gefenta. Daga ganin yadda take ɓoye fuska ka san akwai wanda take gujewa. Ba jimawa ta sha wata kwana inda babu mutane da yawa, tana shan kwanar ta fara gudu, inda ta ƙara shan wata kwanar daidai gefen wata bola inda babu mutane ko ɗaya a wajen. Da yake magariba ce kuma babu da yake magariba ce kuma duhu ya ɗan fara yi, da ƙyar ta iya hango wasu yara da ke laɓe a bayan wani ƙaton kwanon zuba shara da ke can gaba da ita. Nan da nan ta isa wajen yaran, inda suka ƙura mata ido cikin tsammani suna jira su ji mai za ta ci. Ita kuwa Nusi sai ta canza fuska zuwa kalar tausayi, lamarin da ya sa nan take jikin waɗannan yara guda biyu ya yi sanyi. Ko da ta ga haka sai ta fashe da dariya tana cewa, "Wululu, tsokanar ku nake na samu." Wannan yara dai ba wasu ba ne illa Iliyasis da Cokali, dukkaninsu suna yara. Cokali irin yaran nan ne masu ƙiba da kumburarriyar fuska mai ɗauke da kalar tsoro, amma Iliyasisi siriri ne mai tsayi kuma ya fi Nusi haske, sai dai kuma shi ma Cokali ya fi shi haske. Nusi ta zura hannu a cikin tsohuwar rigar da ta fito da yar jaka mai kunshe da kuɗaɗen Airit. Suna ganin haka suka yi tsalle suka rungume ta cikin farin ciki, haka su ta cimma ruwa. Nusi ta zura hannu a cikin jaka ta lissafa Airit ɗaiɗai har guda 20 ta miƙa Iliyasis. Sannan ta ƙara miƙa wa Cokali shi ma nasa guda 20, sannan ita ma ta ɗebi 20. Amma duk da haka jakar na nan cike da Airit, ko rabi ba su ɗiba ba. "'Yar uwa, mai za mu yi da ragowa?" Suka tambaye ta cikin mamaki. "Mayar masa za mu yi. Dama aikin da muka yi masa na wata 2 ne akan kuɗin Airit 20 20. Tunda ya ƙi biyan mu, ba laifi ba ne idan muka ƙwaci kuɗinmu, amma bai kamata mu ɗebi sama da haka ba." Daga ganin fuskar Eliyasus da Cokali ba su yadda da wannan mataki da Nusi ta ɗauka ba, amma tunda ita ce ta ɗauko kuɗin babu yadda za su yi. Eliyasus ya buɗe baki ya ce, "To ta yaya za ki mayar masa? Kin san za a iya kama ki fa, tunda yanzu na tabbatar ya san kuɗinsa ba sa nan. Kina mayarwa zai gane ke ce kika ɗauka." Nusi ta gyaɗa kai, "Eh, haka ne, amma dai duk da haka sai na mayar masa. Wataƙila amma sai gobe. Yanzu mu je mu ci abinci, mu siyi kayan sawa, mu kuma nemi wajen kwana. Wataƙila za mu samu ko ɗaki ɗaya ne da kuɗin da ke hannunmu." Su ukun suka juya suka nufi hanya domin su je su ci abinci da wannan kuɗi da suka samu. A wannan rana waɗannan yara suka kwana cikin farin ciki, ko ba komai sun kwana a cikin ɗaki, sannan kuma cikinsu cike da abinci. Washe gari bayan isha duhu ya fara yi, ƙasaitaccen ɗan kasuwan nan ne mai suna Ɗan Darbejiya yana tafe zai koma gida bayan an rufe shaguna. A kewaye da shi akwai zaratan samari uku majiya ƙarfi waɗanda aikinsu kawai su kare shi. Fuskar Ɗan Darbejiya na rufe da ƙasumba da gemu, amma hakan bai hana baƙin cikin da ke lulluɓe da ita bayyana ba. Kuma za ka fuskanci lallai Ɗan Darbejiya yana da dalilin yin baƙin ciki idan ka lura cewa jiyan nan ya yi asarar dukkan ribar da ya samu ta gabaki ɗaya ranar. Babban abin da yake ci wa Ɗan Darbejiya tuwo a ƙwarya shine bai ma san yadda aka yi kuɗinsa suka ɓace ba. Iya tunaninsa bai taɓa yadda ko da ayar ɗaya ba a iyakacin tsohon rayuwarsa. Hasali ma saboda son kuɗi na Ɗan Darbejiya yana da shaguna sama da 10, amma yana tafiya yana kallon hanya ko zai ga wani ya yadda kuɗinsa ya tsinta. A cewar Ɗan Darbejiya, duk wanda ya yadda kuɗinsa to fa baya so ne. Abu ne sananne duk wanda ya yi wa Ɗan Darbejiya aiki to da wuya kuɗinsa su fito. Hakan ne ma ya sa duk 'yan ƙwadagon kasuwa suke gujewa yin harka da shi, kuma dalilin hakan ne sa Ɗan Darbejiya yake sa yara ƙananu aiki domin kada ya biya su kuɗi da yawa. Kwanakin baya Ɗan Darbejiya ya saka Nusi da Ilyasu da Cokali aiki, kuma daga bisani ya hana su kuɗinsu. Su Nusi suka yi ta jele har suka gaji suka daina zuwa, amma kwanaki 4 bayan sun ɗauke kafa Ɗan Darbejiya ya waye gari aljihunsa da yake saka kuɗaɗe ya yage kuma kuɗinsa sun faɗi a tsakiyar kasuwa. Ɗan Darbejiya ya yi rigimar ya gaji, amma babu wanda zai kama a tsakiyar kasuwa. Hasali ma da dama suna tunanin Ɗan Darbejiya haɗa labarin kawai ya yi domin kada ya biya bashin da ake binsa. To abin ga da yarinta, tunanin yara 'yan shekara 6 zuwa 8 ba shi da ƙarfi. Kawai Ɗan Darbejiya yana tafiya yana sake-sake a ransa, sai ga 'yar jakarsa ta kuɗi da ta yiwo tsalle daga sama ta faɗa a gabansa.
Ai kuwa tun ma kafin ya yi magana, ƙarti biyun da ke kewaye da shi suka rankaya a guje zuwa wajen da wannan jaka ta taso. Sunusi dai su ne suka cillo wannan jaka da danƙo, kuma suna cillata suka rankaya a guje suka sha kwana. Amma suna cikin gudu sai ga ɗaya daga cikin ƙartin ya bayyana a gabansu, lamarin da ya sa suka juya da gudu za su canza hanya, amma suna juyawa suka iske ɗaya ƙaton tsaye a bayansu, wato dai sun saka su a tsakiya. Ƙaton gardin da ke gabansu ya yi dariya gami da gyaɗa kai. Haha, Nusi Ilyasus Cokali, dama na gaya oga ku ne kuka saci kuɗinsa amma ya ƙi yadda. Na bayan ya yi wata dariyar mugunta tare da cewa hukuncin sata kisa. Dukkanin wannan ƙarti biyu da ke kewaye da Sunusi izzarsu akan shekaru 99 take. Na gaban ya taka a hankali ya isa gaban Sunusi, a yayin da su kuma suke ta janyewa suna ƙara takurewa a tsakiya cikin tsoro. Gaba zaki baya damusa. Yana isa sai Tunusi ya zaro wuƙa samfurin zabira, sannan ya finciko Nusi yana cewa a fuskar ki zan rubuta miki barauniya. Kin ga daga yau ko da oga ya ji tausayin ku ya ce kada a kashe ku, na riga na yi miki shaida. Babu abin da Nusi take sai karkarwa, fuska cike da tsoro, amma wannan sadauki ko a jikinsa babu ko alamun wasa ko tausayi a tattare da shi. Kana ganin yadda ya ɗaga wukar kasan lallai ba shi da niyyar tsayawa. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci ne komai da ke wannan waje ya tsaya cak, tamkar wanda aka tsayar da lokaci. Wannan sadaukai biyu da ke neman halaka Sunusi suka kame kam, inda idan ka kalli wannan sadauki mai wuka a hannunsa za ka gan shi tsaye da wukar riƙe a kan iska tamkar hoto. Na bayan shi ma ya kame a daidai inda yake, da Nusi da Iliyasus da Cokali duk ba wanda ya san inda kansa yake. Ana cikin haka wannan sadaukai biyu tare da shugabansu ɗan darbejiya suka fara aman jini baƙi ƙirin, kankace me wannan tuni sun isa lahira. Duk abin da ke faruwa Sunusi ba san me ake ciki ba. Kuma abu na gaba da suka gani shine bayyanarsa a cikin wani katafaren gida mai yawan bishiyu, ga sanyi ga ni'ima. Kuyangi da sauran bayi suna ta kai komo a cikin hidima. Idan da Ahmad yana nan, da kallo ɗaya kacal zai yi wa wannan gida ya gane cewa wannan shine gidan da suka zauna da Nusi watanni kaɗan da suka gabata. Su kuwa Sunusi da Ilyasu da Cokali tuni sun farfaɗo kuma suna zaune a cikin ɗaki mafi alfarma a cikin wannan gida. Kewaye da su abinci ne irin wanda ba su taɓa gani ba. Abinka da yaranta kuma ga yunwa, babu wani tunani haka suka afkawa abincin. Bayan da suka kammala sai ga wata farar kuyanga ta shigo ta yi musu sallama. Kuyangar na shigowa Sunusi suka yi tsalle suka ja da baya cikin tsoro, amma kuyangar kawai murmushi ta yi, sannan kuma ta tambaye su ko suna buƙatar ƙari. Nan take duk su ukun suka ƙura wannan kuyanga ido cikin tsananin mamaki. Ƙari kuma? Cokali ne ya fara yin magana. A ƙaro, wallahi ban ƙoshi ba. Rabona da abinci tun ina yaro. Wannan kuyanga ta yi iya ƙoƙarinta amma ta kasa riƙe dariyar da ke wuyanta. Ko da ganin wannan kuyanga ta yi dariya sai ita ma Nusi ta yi murmushi. Lallai ga dukkan alamu ba gidan yankan kai suka zo ba. Nan take wannan kuyanga ta tafa hannu inda wasu kuyangin guda uku suka fara safarar kwanuka zuwa ɗaki. Ba jimawa Nusi da Cokali da Iliyasisi suka ƙara afkawa waɗannan kwanuka. Lallai ba za ka ga laifin su Nusi ba a wannan hali, domin kuwa da yunwa ta kashe ka wanda daɗi ya kashe ka. Ko manya sun san haka. Sannan kuma ba su da tabbashin daga wannan rana za su ƙara samun irin wannan abinci. Wataƙila ma shi kenan haihata haihata su da ganin abinci. Wannan kuyangar ta ɗan yi gyaran murya, lamarin da ya ja hankalin Sunusi suka ɗaga kai daga wannan kwanuka suka kalle ta. Idan kun gama akwai tafki na wanka mai cike da ruwan zafi, kuyangi suna ciki suna jira su yi muku wanka. Cokali ne ya ƙara yin magana da ya kumburarriyar fuska cike da miya caɓo-caɓo. Lallai kallo ɗaya za ka yi masa fashe da dariya. Wanka kuma? Ilyasis, yaushe rabanka da wanka? Ilyasis ya hararu Cokali, kai yaushe rabanka da wanka? Nusi ce kaɗai ta yi wanka a wannan satin, har gwanda ni ma na yi a wancan satin, kai fa satin ka nawa rabanka da kai? Duk su ukun suka fashe da dariya, ko a mafarki ba su taɓa tunanin samun irin wannan daula ba, kuma lallai ba su da niyyar yin tunanin daga ina wannan daula ta samu, har sai sun yi hani'a. Haka kuwa aka kwata-kwata ba su fara tunanin matsaloli ba har sai washe gari bayan sun tashi daga bacci awa 24 suka gansa a kan katafaren gadon alfarma, duk su ukun a cikin fararen kaya irin na bacci. Iliyasisi ne ya fara tashi sannan Nusi.
Su biyun suka kalli ƙasaita ta cikin wannan ɗaki, sannan suka kalli junansu cikin damuwa. Iliyasisu ya numfasa ya ce, "Ba dai abin da nake tunani kike tunani ba, uwa?" Lucy ta gyaɗa kai, lallai duk abu ɗaya suke tunani. Waye ya kawo su nan, kuma mai ya faru da su ɗan darbejiya? Ina ne wannan gidan da suka tsinci kansu, kuma a wani hali suke? Ba jimawa suka tashi Cokali, fuskarsa cike da yawun bacci, suka labarta masa cewa akwai matsala. Abu kamar wasa Cokali ya buɗe baki ce, "Amma dai ba a gidan yankan kai muke ba ko? Ba sayar da mu aka yi ba, ina ne na?" Ba jimawa tsoro ya cika su duk su ukun, inda kafin ka ce me wannan tuni sun cure a ƙarshen gadon suna ta leƙe-leƙe. Kafin wani lokaci tuni sun fara lissafe-lissafen yadda za su tsere daga wannan gida. Suna cikin haka sai suka ji an buɗe ƙofar ɗaki. Suna tsammanin su ga wannan farar kuyanga ta jiya, sai suka ga wani farin saurayi mai yawan gashi. Lallai tsayin gashinsa ya haura na mata da yawa a wannan zamani, domin kuwa ya kai har gadon bayansa. Sai dai abin mamaki, gashin nasa launin ja ne jajawur, yana sanye da baƙar alkyabba. Yana shigowa ya nemi waje ya zauna, sannan ya yi murmushi a gare su. Duk su ukun suka kame a waje ɗaya, ko numfashi ba sa iya yi sosai, ballantana magana. Saurayin ya fara magana cikin lafazi mai ɗauke da tsantsar izza da kamala. "Sunana Yariman Yashi, ni ne na ceto ku daga waɗancan mutane da ke neman halaka ku, sannan kuma ni ne na kawo ku wannan gida." Yariman Yashi? Kai ne Yariman Yashi? Iliyasisi ne ya fara magana cikin kinkina, domin kuwa in dai abin da yake tunani haka ne, to kuwa lallai suna ganawa da ɗaya daga cikin waɗanda ake yi wa kallon za su iya mulkar duniya a nan gaba. A duk faɗin ƙasa bakwai mutum ɗaya ne mai suna Yariman Yashi wanda ke da irin wannan jan gashi. Saboda haka Iliyasisi bai ɓata lokaci ba ya dubi wannan saurayi ya ce, "Yariman Yashi, ɗan sarkin Jinzidal Rafiya na daular Imperiya?" Saurayin ya yi murmushi tare da gyaɗa kai alamun haka ne. Cokali ya jari ga Iliyasis cikin tsoro, "Wane ne, ka san shi?" Iliyasis bai kula da Cokali ba, ya ci gaba da magana, "To amma mai kake yi a daular Micro Nomada? Na tabbatar duk wanda ya ganka a nan cewa zai leƙen asiri ka zo." Wannan saurayi ya ɗan numfasa tare da juya ya kalli Nusi, wadda ta yi shiru tana ta tunane-tunane. Ga dukkan alamu ita ma ta gane wane ne wannan saurayin. Kafin daga bisani saurayin ya yi mata magana, "Tsawon lokaci ina neman ki, Nusi Dijin." Nusi ta ƙara ja da baya cikin tsoro, inda ta ɓoye a bayan ƙibar Cokali. A wannan rana ta gane cewa hatta ƙibar Cokali na da ranarta. A ranta ta ma kasa gane mai ke faruwa. Ta yaya za a ce wai ɗan sarkin babbar daula kamar Imperiya ya santa kuma yana neman ta? To wai ta yaya ma aka ya santa? Dududu shekarunta 6 kacal a duniya, kuma a cikin wannan shekaru bata taɓa yin inda hanyar daular Imperiya take ba, ballantana a ce ta gamu da ɗan sarkin da ke mulkin wannan daula, har ma a ce wai yana neman ta. Lallai ko ma wane laifi ta aikata yana da girman gaske, tunda har za a ce ɗan ɗaya daga cikin sarakuna biyar na Jinzidal ya taso kafa da kafa yana neman ta. "Kada ki ji tsoro," muryar Yariman ya ta shiga kunnenta tamkar ana busa algaita. "Ban zo don na cuce ki ba, na zo ne don na taimake ki, amma ki sani cewa a halin yanzu ba ni da ikon gaya miki ta yadda na san ki ko kuma mai yasa nake neman ki. Duk da kuwa na san wannan tambayoyi su ne suke ta yawo a cikin kanki. A halin yanzu wannan gida da muke ciki naki ne halak malak, ba ma gidan ba kaɗai, tare da duk abin da ke cikinsa. Sannan kuma akwai kuɗin airid kimanin miliyan 1 da na bari wanda za ku yi amfani da shi zuwa sanda zan dawo. Na bar umarnin mutanen cikin wannan gida za su yi muku shaidar zama cikakkun 'yan wannan gari, kuma za su saka ku a makarantar koyon izza. Akwai mutanenmu wanda za su kula da ke har zuwa sanda zan dawo." Ko da Yariman Yashi ya zo nan a zancensa, sai ya miƙe ya gabato zuwa gaban wannan gado, daidai inda Nusi ke makale a bayan Cokali ta yi kalar tsoro. Ko da ganin haka sai Iliyasis ya tsalle ya dira a gabanta, wato ya shiga tsakaninsu da Niyashi. Iliyasis ya yi ta maza ya buɗe baki ya ce, "Ba zan bari ka yi wa ƙanwata wani abu inda ina da rai." Abun mamaki sai ga Cokali shi ma ya tsalle ya dira a gaban Iliyasis, inda gadon ya yi ƙara yana neman ɓallewa saboda nauyin Cokali. Hannun Cokali na karkarwa, ƙaton cikinsa na sama da ƙasa saboda tsabagen nishi, yana kinkina ya ce, Ni ma ba zan bari ka taɓa ta ba.
Gwanda ma ka tafi ko ka tafi. Ko da Cokali ya zo nan a zancensa, amma Niyashi bai tsaya ba, sai nan take haƙoransa suka fara karkarwa tamkar wanda ake tsomawa a cikin dusar ƙanƙara. Ba za ka tsaya ba? Cokali ya ƙara ƙwalla ƙara mai kama da kuka, amma Niyashi ya kamar bai ji shi ba, ya ci gaba da matsowa kusa da Nusi. Yana ƙarasowa saitin Cokali ya tsaya, inda ya juyo da kansa ya kalli Cokali. Abin mamaki, suna yin ido da ido sai Cokali ya faɗi ƙasa sumamme saboda tsananin razani da tsoro. Sannan Cokali ya tafi gadan-gadan zai faɗi ƙasa. Haka na faruwa, Niyashi ya yi sauri ya taro shi tare da fashewa da dariya yana cewa, "Haha, lallai Nusi kina da wanda za su kare ki, ba sai na damu ba." Yana rufe baki ya shafa fuskar Cokali ya farfado da shi ta hanyar ɗalasimai, sannan ya juya ya fice daga cikin ɗakin yana ƙyalƙyala dariya. Tun daga wannan rana su Nusi ba su ƙara ganin Niyashi ba, tun suna tsoron wannan ƙaton gida har suka saki jiki, duk abin da suke buƙata akwai a ciki. Sannan idan za su fita akwai bayi jarumai da ke kula da su. Ba daɗewa suka zama tamkar wasu 'ya'yan manyan attajirai a wannan gari na Kan. Suka shiga babban makarantar Izza da ke wannan gari. Abu kamar wasa suna jira Niyashi ya zo, amma bai zo ba. Ba shi ba alamunsa. Rani ya zo, kaka ta zo, bazara ta zo, aka yi hunturu, sannan damuna ta kewayo, sannan a hankali har sun yi shekara ɗaya a wannan gida. Abun mamaki, duk su ukun tamkar an haɗa baki suka zamanto masu matuƙar ƙoƙari a makarantar Izza. Sannan a hankali a kwana a tashi wata shekarar ta wuce, Iliyasisi ya zaɓi ɓangaren takobi a makaranta, shi kuma Cokali ya zaɓi ɓangaren aljanu da zanunnuka. Nusi kuwa ta zaɓi ɓangaren izza da dabarun yaƙi na daular Micronomada da kuma harkar haɗa magani. Sannan a hankali a wannan gida sai da suka yi shekaru 9 cif, har ma sun fara mantawa da labarin Niyashi. Ranan nan kwatsam sun dawo daga makaranta su uku, sai babbar hadimarsu mai yi musu hidima a gidan ta ce musu suna da baƙo idan sun shirya. Dukkaninsu suka yi tunanin ba zai wuce ɗaya daga cikin masu zuwa gida ya yi musu karatu ba, saboda haka ko a jikinsu suka shige zuwa sashensu, suka yi wanka, suka kimtsa a hankali, sannan can yamma suka bayyana a falon gidan. Nusi na sanye da doguwar riga samfulin dauran Micronoma da mai ɗauke da bezar gashin zaki. Babu abin da take sai sheƙi, kyawunta ya fara bayyana matuƙa tun a wannan lokaci, domin kuwa tuni Nusi ta cika 'yar shekara 15 da haihuwa a duniya. Ga dogon gashinta yana kwanciya a kan kyakkyawar fuskarta mai ɗan duhu. Cokali ya ɗan rage ƙiba kaɗan, amma duk da haka yana da tumbi da kuma manyan gaɓɓai. Shi kuwa Iliyasis kamalarsa da nutsuwa ta ƙaru matuƙa, yana rataye da takobinsa mai launin ja. Abin da suka gani ba su yi tsammani ba, domin kuwa ba kowa ba ne a zaune a cikin wannan falo illa Yarima Niyashi, hannunsa ɗauke da jaridar kamfanin Micro ta wannan satin. Dukkaninsu suka gabato zuwa gare shi, fuskokinsu cike da damuwa, duk da kuwa babu sauran tsoro a tattare da su. Abu ɗaya da suka sani shine idan da Niyashi ya so halaka su, da tuni hakan ya faru tun a shekaru 9 da suka wuce. Yana ganin su ya miƙe fuska cike da murmushi yana cewa, "A duk kun girma, Nusi, dubi kyakin kamo ni tsayi, Cokali kai ma." Amma a daidai wannan lokaci da Niyashi ya ajiye jaridar da ta rufe masa fuska, suka ga fuskarsa sosai. Duk su ukun suka yi tiris a inda suke, baki buɗe cikin tsananin mamaki. Niyashi yana nan daidai da daidai yadda suka san shi shekaru 9 da suka wuce, daidai da girma ko kuma canji na ƙwayar zarra babu a fuskarsa. Hasali ma sai ka ce sa'ansu ne ko kuma sun girme shi, musamman ma Iliyasis da yake da kamannin manya, lallai za ka ce ya girmi Niyashi. Wane ne kai? Me yake faruwa? Wannan kawai shine abin da duk su ukun suka buɗe baki suka ce wa Niyashi cikin tsananin mamaki da ɗimuwa. Amma Niyashi ya murmushi tamkar bai san, tamkar ba wani abu. Kada ku damu, sana a hankali zan ba ku labari na, amma ba yanzu ba. Kamar da yadda kuka gani ba na tsufa, kuma shekaru na sun tsaya cak tun daga ranar da na cika shekaru 16 a duniya. Babu wanda ya san wannan labari daga 'yan gidana sai ku yanzu da nake gayawa. Kuma abin da ya kawo ni a nan a wannan lokaci shine ina so ku yi min alkawarin cewa ba za ku gaya kowa ba, ba za ku gaya kowa kun ganni ba ko kuma kun sani, sannan kuma ba za ku gaya wa kowa wannan labari na wani rashin tsufa ba. Idan kuka yi min wannan alkawari, to ni kuma zan yi muku alkawarin taimakon ku a duk lokacin da kuke buƙatar taimako. Sannan kuma zan yi muku bayanin komai akan dalilin da yasa nake neman Nusi Da kuma dalilin da yasa ba na tsufa idan lokaci ya yi. Duk su ukun suka kalli juna suna mamakin wannan abu. Iliyasisi ne ya fara magana, to me yasa ba za ka gaya mana yanzu ba? Niyashi ya amsa da murmushi, saboda ba zan iya ba. Nusi ta tare numfashinsa ta ce, zan yi alƙawari, amma idan ka yadda cewa za ka amsa min tambaya guda. Niyashi ya ce, wata tambaya ce? Nusi ta ce, ka gaya min, shin ka san mahaifina? Niyashi ya ja dogon numfashi tare da sunkuyi da kai, baya so ya amsa wannan tambaya, amma ga dukkan alamu Nusi ta daɗe tana so ta yi masa wannan tambaya, kuma ba za ta amince da wannan alƙawari nasa ba in dai bai amsa mata ba. Saboda haka a ƙarshe ya buɗe baki ya ce, na san shi, amma ba zan gaya miki komai a kansa ba yanzu. To daga wannan rana Nusi da Cokali da Iliya Sisi da Niyashi suka ɗaura wannan alƙawari. Niyashi ya daɗe a cikin wannan gida a wannan lokaci, kafin bayan ɗan lokaci ya ƙara tafiya ya koma daularsa ta Imperial. Kuma tun daga wannan rana har zuwa sanda Nusi ta zama ɗaya daga cikin manyan ɗalibai masu hazaƙa a daular Micronomada, ba su ƙara haɗuwa da Niyashi ba. Nusi tana 'yar shekara 19 ta shiga takarar jarabawa da za ta ba ta damar zamowa ɗaya daga cikin waɗanda za su ɗaukaka matsayinsu a daular Micronomada, jarabawar da ta kai ta inda suka haɗu da Ahmad a shekarun baya, jarabawar da ta canza rayuwarta har abada. Nusi ba ta ƙara ganin Yarima Niyashi ba sai a gasar Jinzidal. Ta yi mamaki sanda ta gan shi yana nan daidai da daidai yadda ta san shi shekaru 16 da suka wuce. Kuma ta so su gana da shi, amma Niyashi bai amince ba. A cewarsa akwai kunnuwa a binne cikin ƙarƙashin ƙasa da kuma idanuwa a kafe a sararin samaniya wanda baya so su ji ko kuma su gan shi tare da ita. Iliya Sisi na tsaye rataye da takobinsa yana kallon ƙaton mutum-mutumin Alyaya a bakin ƙofar garin Kan. A gefensa Cokali ne tsaye, shi ma yana kallon wannan mutum-mutumi. Abin mamaki, ba su kaɗai ne tsaye suna suke kallon wannan mutum-mutumi ba a wannan lokaci. Mutane sama da 500 kallonsa kawai suke, sannan suna kallon jaridun da ke hannunsu. Babu abin da kake ji sai hayaniya. Wataƙila a ce ba abin mamaki ba ne a ga mutane suna kallon wannan mutum-mutumi, tunda sama da shekaru 100 mutum-mutumin guda shida ne a ƙofar garin Kan, amma 'yan watannin baya kaɗan mutum-mutumi na bakwai ya ƙaru. Lallai maza da mata za su so su je su ga wannan sabon mutum-mutumi da ake cewa na wani kyakkyawan saurayi ne. Sai dai kuma abin al'ajabin shi ne wannan sabon mutum-mutumi yana tsaye ɗaure a kansa da jan ƙyalle. A saman hannunsa na dama walƙiya ce take ta ce tana balbali, a hannunsa na hagu kuma takobi ce tsirara. Idanun wannan saurayi sun yi kama da na jakadun mutuwar ƙarnin farko. Gashin kansa baƙi ne, wani a kwance wani a tsaye. Idan ka matsa kusa za ka gane cewa wannan yaro ba wani ba ne illa Ahmad Wilberforce. Kuma shi ne a cikin shafin wannan jarida da mutane suke ta kallo suna hayaniya. A saman wannan hoto nasa ga kuɗi nan an sa kimanin airid miliyan 1.5. Eliya Sisi ya dubi Cokali ya ce, lallai Ururu sun ji labarin wannan mutum mutumi, shi yasa suka zabga wannan kuɗi akan Ahmad. Amma dai a halin yanzu ya zama dole mu neme shi duk inda yake, domin kuwa shi kaɗai ne zai iya gaya mana takamaimai inda 'yar uwan Nusi take. Amma na yarda da shawararka, mu fara zuwa daular Imperial mu tuntuɓi Yarima Niyashi mu ji ko ya san inda take. Cokali ya gyaɗa kai. To mai muke jira? Mu ɗau hanya kawai. Mu da dawowa wannan gari har sai sanda muka ganta, ko mu mutu muna nema, domin kuwa ita ma haka za ta yi mana idan da mu ne muka ɓata. A wannan shekara Cokali da Iliyasis suka shiga duniya neman 'yar uwarsu Nusi. To yanzu za mu koma can sashen Ekwatora, ɓangaren Nusi, Nusi Dijin. Taro ya kai taro, dukkanin wanda ya isa a sashen Ekwatora da ke bisa doron ƙasa ta shida ya halarci wannan taro. Sahu-sahu ne na mutane ya kai sahu 1000, sannan kuma ga sahu-sahu na dodo da ƙabilunsu. Dukkanin waɗannan mutane a durƙushe suke kan gwiwoyinsu, kayukansu sun fuskanci ƙasa suna sauraron abin da limamin wannan taro yake faɗa. Shi kuwa liman ya sha doguwar alkyabba samfurin mutanen Ekwatora. A kewaye da shi sarakuna ne guda shida, kowanne na wakiltar ɗaya daga cikin shida na ƙasashen da suka haɗa sashen Ekwatora. Daga tsakiyarsu wata 'yar kyakkyawar budurwa ce mai tsananin kyawu irin na mutanen farko. Fatar ta baƙa ce, idanuwanta dara-dara masu kyau da kwarjini, dogon gashin kanta kuwa an yi masa ado da irin na sarakunan Ekwatora.
Idan da Armad na wajen, zai ce wannan budurwa ba wata bace illa Nusi Dijin. Wannan ita ce ranar rantsuwa, ranar da za a rantsar da Nusi a matsayin ɗaya daga cikin sarakuna shida na sashen Equatorial. To anan za mu dasa aya, sai dai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba wanda zai zo muku gobe idan Allah ya kai mu. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci a madadina Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, wanda na wallafa wannan littafi kuma nake karanto muku. Mu haɗu gobe idan Allah ya kai mu.